Ku koya wa 'ya'yanku nema kafin ku koya musu kashewa. Sako ne mai muhimmanci. Irin wannan tarbiyya tarbiyya ce wacce take ba daidai ba. Ba zai yi duk yaro duk abin da ya ce a bashi sai an bashi ba, sai a ce a'a ba yanzu ba. Wani abun ma akwai sai a ce a'a, dan a koya masa haƙuri, tarbiyya. Wani lokacin bai nema ba a bashi, amma ka gigita duk abin da ɗaya ce ka bashi sai ka bashi. La. Dr. Muhammadu Sabbagh ya ce ana magana tarbiyyar 'ya'ya yaushe ya kamata a yi. Wani ya zo wajen wani malami yana tambayansa da Allah yaushe zan fara tarbiyyar ɗana. Aure ya yi ɗan ko ɗar ɗiyar watan ta ɗaya, ya tambayi malamin sa yaushe zai fara tarbiyya, wai irin ya zo da wuri ne wai shi. Sai malamin ya ce to ai kai jirgi ya tafi ya barka, sai yanzu za ka fara tambayar shi za ka fara tarbiyyar ɗanka? Ya ce ai ni ina ganin ma na yi sammako. Ya ce ai an gama da kai, ai tarbiyya ta wuce ka, yanzu ɗanka har ya yi wata ɗaya baka ma san yaushe ake fara tarbiyya. Ya ce ai tun daga uwar da zaka aura tasa, uwar yaron, ai tun daga nan ake fara tarbiyyar da uwar da zaka aura, uwar yaron. Wa yake tunanin tarbiyyar ɗansa kafin ya auri yarinya? Sai kaɗan daga cikin mu. Akwai waɗanda suke nuna wa yaransu taraf, yanzu kamar a birane ɗan ƙaramin yaro bai kai ya kawo sai ga an sai mai motar miliyan kaza, wai wannan wai gata ne. Amma wallahi da za ka rasa shi ba zai iya karanta daga Fatiha zuwa amma ba, amma yana hawa motar miliyan 100 kaza ko yana kaza. Akwai yara ƙanana da malam sun iya kashe miliyoyin kuɗi. Akwai yaron da zai shiga briefcase ɗin ubansa a gida zai ɗauki daloli ya fi na miliyan 100, kuma a ƙyale shi a ce ai yaro ne zai daina, yaron ta ce. Akwai yaron da ya saci kuɗin ubansa ya je ta saya wa abokanansa motoci, wannan ta miliyan 2, wannan ta miliyan 3, wannan ta miliyan 15, wannan ta kaza, da wanda ya saya wa 'yan mata, kuma ba abin da aka yi masa. Wallahi wadata, yalwa, arziki. Ku kashe 'ya'yanku da hannunku, kuna gani baka ba wa ɗanka ilimi ba, baka koya masa nema ba, baka koya masa tarbiyya ba, baka koya masa kamewa ba, amma ka bar shi ya lalace da kashe kuɗi. Kana sai wa ɗanka mota mai tsada, a bar alfahari, kuma yaro ƙarami ƙwaƙwalwarsa bata nuna ba, bai san ciwon kansa ba. Wai a ƙyale su, ƙyale su, ƙyale su kawai, ba komai, ba komai, ba komai. Yaro ƙarami da bai balaga ba, wallahi wani ba a san iya adadin motocin da ya mallaka ba. Ku gyara. Sannan mun fi damuwa da almazahir banda arruha, tarbiyyar gangan jiki, riga, gidan zama, abin hawa. Amma ruhin 'ya'yanmu, zuciyar, yaya za mu koya wa 'ya'yanmu gyaran ruhi? Ba mu damu ba. In yarinya ce ka gina mata, ka mata, ta yi kwalliya, ta yi ado, ta sa kaya mai tsada, ta yi kaza, amma ruhin fa muna damuwa ne almazahir, tarbiyatu zawahir, cin abinci mai kyau, saka kaya na alfahari, abin hawa na kecere ni, karatu a makarantu masu tsada, bayyana tsakanin mutane ko gaban mutane da wani matsayi na daban. ‘Ya'yanka su ne masu wannan. Amma ba a tanshi'atul auladi ala tadayyuni, a tashi yara akan addini, sai kaɗan daga cikin mutane da alkhuluqul karim, kyakkyawar ɗabi'a da yawan mu ba mai.